Mako, ta wannan sati, ta wannan rana ta Juma'a mai albarka, shine bayani akan wasu saƙonni na manzon Allah alaihi salatu wassalam. Bayan gabatar da yabo ga Allah, da jinjina ga Allah, da kirari ga Allah, da abin da ya cancanta na sunaye da siffofi da suka dace da shi, da gabatar da salati da sallama ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa tsarkakakku yardaddu, da kuma iyalan gidansa masu daraja masu kima, da waɗanda suka biyo bayansu da aikin kirki har zuwa ranar alkiyama. Saƙon shine Imamul Bukhari ya rubaici hadis da Imam Muslim daga Abdullahi ɗan Umar, ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, dukkaninku masu kiwo ne, kowa da kowa mai kiwo ne. Kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne. Me ma'anan kiwo? Shine shugabanci da kulawa. Kowa a cikinmu shugaba ne. Idan kana da gida, kai shugaba ne a cikin gidanka wajen kula da matanka da 'ya'yanka. Idan ka yi aure, ka zama shugaba. In ma baka yi aure ba, kana shugabancin kanka, domin ba a yadda ka halaka kanka ko ka kashe kanka ko ka ƙasƙanta kanka ko ka wulaƙanta kanka ko ka tozarta kanka ko kuma ka wato nakasta kanka ko ka jefa kanka cikin rigima ko tashin hankali ba. Ka yi wa kanka shugabanci mai kyau wajen tsare mutuncinka da tsare darajarka da tsare ƙimarka da tsare martabarka, wajen yin abin da ba zai ja maka kai kanka abin kunya ba, ko ya ja ma iyalanka ko ƴan uwanka ko danginka ko addininka ko al'ummarka ko ƙabilarka ko yankinka abin kunya ba. Ka tsaya ka yi abin da ya dace a kan kanka, wannan shugabanci ne. Kaka yunwanta kanka, kaka kishirwantar da kanka, kaka tsaraita kanka, kaka aikata wasu munanan abubuwa da za su jawo mutuncinka ya zube ko darajarka ta zube ko ƙimarka ta zube. Kaka jawo abin da za ku ɓata da Allah, kaka jawo abin da za ka yi nisa da addinin Allah, kaka jawo abin da za ka zamo abin tir, abin Allah wadai, abin kyama, abin wato nisantawa daga cikin jama'a. Ka yi ƙoƙari ka ba kanka kima da daraja, ka mutunta kanka, ka mutunta alaƙarka da Allah, ka mutunta alaƙarka da kanka, kuma ka mutunta alaƙarka da mutane. Wannan shine shugabancin da za ka wa kanka a matakin farko. Sannan sai ya ce kullukum warrajulu wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wanda aka zaɓe shi shugaba, duk wanda aka bayi shugabanci, to sai Allah ya tambaye shi akan wannan shugabanci. Da haka Allah sai ya tambayi shugaban ƙasa akan ƙasarsa baki ɗaya, mutum miliyan 200 misali da 'yan kai, sai Allah ya tambayi shugaban ƙasar Najeriya haƙƙinsu. In gwamna ne, kowace jiha sai Allah ya tambayi gwamnan wannan jihar abin da yake na nauyinsa akan wannan jihar. In ciyaman ne, sai Allah ya tambayi kowane ciyaman a local government ɗinsa me ake gudanarwa a local government ɗin nan, wanda ya kamata yayi yayi, da wanda bai kamata yayi ba yayi, da wanda ya kamata yayi ya ƙi yayi. Kowane kansila sai an tambaye shi a mazaɓarsa, domin shi ya fito ya tambayi jama'a cewa na tsaya na shirya, ku ɗora ni a matsayin wakilci, zan muku kyakkyawan wakilci. Da haka waɗanda aka ba su ƙuri'a hawa bakwai ɗin nan duk sai sun tsaya gaban Allah sun amsa tambaya. Na farko kansiloli, waɗanda jama'a suka fito suka kada musu ƙuri'a domin su ba su kyakkyawan wakilci, su ba su kyakkyawan shugabanci, su ba su kyakkyawan kulawa. Na biyu, wato ciyamomi na local government, wanda ake ba su ƙuri'a domin su jagoranci mutane a iya wannan level ɗin, a wannan matakin, a wannan local government ɗin, a wannan gundumar, a wannan yankin. Hakanan 'yan majalisa na jiha, waɗanda jama'a suka ɗauko su a matsayin su wakilce su. Me ake kira wakilci? Masalih da mafasid. Abin da zai amfani jama'a ka jawo musu, abin da zai cuce su ka tashi kai magana. Kaga za a yi wani abu, kai wakili ne na mutanen garinku ko yankinku, sai kaga a majalisa za a yanke wata shawara wacce in an yi ta za ta cutar da kai, ko ta cutar da yankinka, ko ta cutar da jama'arka, ko ta cutar da addininka, sai ka ɗaga hannu ka ce ban yadda ba, da ni da jama'a ta gaba ɗaya ba mu yadda ba wannan abin da za a yi. Ko arziki kaga za a raba amma ba yankinka, ko wani alheri kaga za a kawo ba a saka yankinka a ciki ba, ko wani abu kaga za a jawo na sharri zai shafi yankinka, ko wani alheri ne amma ba za a kawo yankinka ba, sai ka ɗaga hannu ka ce ni ma jama'a ta suna da larura, suna da buƙata, suna da abin da suke so, suna da abin da suke ki. Wannan shine wakili. Ba majalisa za ka je ka ɗumama benci Wato ko kuma kai shiru ana ta yanke abubuwa, ana ta yin dokoki, ana ta kawo abubuwa masu amfani, ana ta faɗa abubuwa da za su cutar, kai kai shiru. To in kai haka ba kai wakilcin da jama'a suka ɗora maka a kai ba. Kai wakili ne na jama'a a jihar su. Hakan an zaɓe ka a matsayin wakili na tarayya, a matsayin ɗan majalisa na tarayya, na majalisar dokoki ko na majalisar dattijai, to ka zama dattijan arziki, ka tashi ka karewa jama'a abubuwan da suka zaɓo ka a kai. Dama zaɓen biyu ne: ka jawo musu amfani, ka tunkuɗe musu cutarwa. Jalbul masalih da daf'ul madar. Abin da zai amfane su ka jawo, abin da zai cuce su ka tunkuɗe. Ka tashi kai magana, ka tashi ka isar da saƙo, ka tashi kai bayani. Abubuwan da ake raba arziki na ƙasa da abubuwan da ake yi na wato kare cutarwa da jawo amfani, kai ma ka tashi ka samo wa jama'arka wasu ayyuka, ka jawo musu ɗaukan ayyuka, ka jawo musu alheri. Shine amfanin wakilci a matsayinka na ɗan majalisa na jiha ko ɗan majalisa na tarayya ko ɗan majalisa na majalisar dokoki ko kuma dattijai. Haka ne idan aka zaɓe ka a matsayin gwamna, to an ɗora maka nauyin jama'ar jiharka. Wannan jama'ar jihar suna jiran ka ka yi abin da zai amfane su, ka tunkuɗe musu abin da zai cutar da su. Ta ɓangarorin nan da malamai suka lissafa guda 10. Abu na farko shine tsare martaba addini. Tsare martaba addini, martaba addini ta hanyar gina masallatai da makarantu da ƙarfafa ayyukan addini, da ƙarfafa daraja addini, da ƙarfafa mutuncin addini, da ƙarfafa dokokin addini, da ƙarfafa ayyukan addini, da shigar da addini cikin komai na rayuwar jama'a har su zama wato sun turu da addini. Kowa a kujerarsa yana jin shi wakili ne na wato jama'a, kuma wakili ne na Allah. In ma yayi wani abin da jama'a ba su gan shi ba, to Allah yana ganin sa. Wannan shi ake so a tura mutane da addini, sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibgha. Wannan aiki ne. Sannan aiki na biyu, tsare mutane rayukansu. Ba za a yadda a kashe-kashen kai ko a zubar da jini ko a salwanta rayuka ba. Wannan haƙƙi ne na shugaba ya tsare mutane rayukansu. Haƙƙi na uku, ya tsare musu dukiyarsu, banda sata, banda fashi, banda ƙwace, banda zamba, banda ha'inci, banda algus, da duk wata hanya da za a bi a cuci jama'a ko a zalunce su a ɓangaren dukiyarsu. Haƙƙi ne shugabansu ya kare musu wannan. Sannan kuma haƙƙi ne ya tsare musu hankulansu ta hanyar haramta da hana shan duk wani abu mai maye, sawa'un ƙwaya ce ko giya ce ko kamso ce ko wiwi ce, duk wani abin da za a sha ya gusar da hankali, domin haƙƙi ne na shugaba ya tabbatar kowa yana cikin hankalinsa, babu wanda ya haukace a ƙarƙashin gwamnatinsa. Babu mahaukaci ko ɗaya gwamnatinsa, saboda ya tsare abin da zai sha jama'a su haukace. Sannan ya tsare musu mutuncinsu, a hana ƙage da sharri da ƙarya, sawa'un a kafafen yaɗa labarai ne na social media ko a talabishin ko a rediyo ko a jaridu, ko wani ya tashi ya wani ƙage, a bashi haƙƙi dama ya je nemi haƙƙinsa, saboda an masa ƙage, an ɓata masa suna. Haka nan kuma tsare musu wato nasabarsu ta hanyar hana zinace-zinace da sauran abubuwa munana waɗanda ake yi kamar auren jinsi da makamantansu. Sannan kuma wajibi ne ya wadata su da ruwan sha, ya wadata su da gidaje da hanyoyi da wutar lantarki da magunguna a asibiti da kuma kyakkyawan tsaro da kuma isassun malamai da isassun kayan aiki domin a inganta ilimi da kuma bayar da kyakkyawan kulawa akan harkar ilimi da harkar lafiya da harkar tsaro da makamantansu. Waɗannan su ne mas'ulun an ra'iyatihi ɗin. Sawa'un a mataki ne na shugaban ƙasa ko a mataki ne na gwamna ko a mataki ne na wato ainihin ciyaman ko makamantansu. Haka na Annabi alaihi salatu wasallam ce, kai ma da kake cikin gidanka, Allah sai ya tambaye ka game da matarka. Ka auro mace, ka raba ta da danginta, ka raba ta da ƴan uwanta, ka raba ta da garinsu, ka raba ta da unguwarsu, ka raba ta da yankinsu, ka ɗauko ka aje ta inda kake so, kuma ka tafi ka batta babu ci, babu sha, babu sutura, babu magani, babu kulawa, ba magana mai daɗi, babu lokacinka, ka hana ta lokaci, ka hana ta fita, ka hana ta, ka raba ta da danginta, kuma ka hana ta ci, ka hana ta sha, ka hana ta sutura, ka ƙi ka faranta mata rai. Kuma kana mata barazana in ta fita zaka sake ta ko zaka kore ta. Wani ma ya zo ya ci mutuncinta, ya dake ta, ya zage ta, ya wulaƙanta ta. In ta je gida a ce ki yi haƙuri, haka zaman aure yake. Da haka wannan sai Allah ya tambaye ka akan matarka. Ka haifi 'ya'ya, ka zubar da su akan titi, babu ci, ba sha, ba sutura, ba magani, ba ilimi, ka ba su suna barace barace, suna kwana ƙarƙashin gada. Sai Allah ya tambaye ka akan 'ya'yan nan da ka haifa baka kula da su ba. In ka san ba za ka iya kulawa da 'ya'ya ba, to ka yi family planning. Eh, ka je ka yi family planning. Kada ka haifi 'ya'yan ko ka haifi iya waɗanda za ka iya kulawa da su. Amma Annabi alaihi salatu wasalam da ya ce ku yi aure ku hayayyafa, Zan yi alfahari da ku. Kana ga Annabi zai alfahari da yuyuyu, da gayyatsiya, marasa tarbiyya, marasa addini, marasa hali mai kyau, marasa ɗabi'u? Kai kanka baka alfahari da ɗa irin wannan, balle ka jingina Annabi shi. Abinda Annabi yake nufi, ku haifi ‘ya'ya, ku yi musu tarbiyya, ku ba su ilimi, ku koya musu sana'a, su zama masu nagarta. To komai yawansu Annabi yana son su. Amma da haihuwar yuyuyu, ƙara ka samu ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. Ka haifi ‘ya'ya duka ba mai zuwa makaranta, ka haifi ‘ya'ya duka ‘yan ƙwaya, ka haifi ‘ya'ya duka ba sa ci ba sa sha, ka haifi mutane marasa mutunci wanda za su ɗauki wuƙa, su ɗauki barandami, su ɗauki gatari, su ɗauki adda, su shiga unguwanni kan mai uwa da wabi, su sari mace, su sari tsoho, su sari dattijo. Ɗan shekara 80 ma an kafa masa adda aka. Ka haifi mutane masu cin amana, marasa mutunci, marasa kirki. Kowa ya ga labarin da ke yaɗuwa yanzu na wani mutum da ya nuna rashin amana da rashin mutunci da rashin tausayi ta hanyar ɗaukan taɓarya ko ya ɗauki wata ƙatuwar sanda ya dinga rusa abokinsa sai da ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, ya ɗauke masa mota, ya ɗauke masa waya, amma Allah sai tona asirinsa aka kama shi. Irin wannan rashin imani ina aka samu shi? Saboda haka irin wannan ɗabi'u wajibi ne a ɗau mataki akan irin waɗannan abubuwa don a tsare wa mutane waɗannan abubuwa. Saboda haka daga gida ake fara tarbiyya. Idan baka ɗora wa ɗanka, ka haifi ɗa ka kula da shi ba, to zai zo ya zama nauyi akan jama'a, zai zama nauyi akan jama'a. Saboda haka mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da matanmu, mu kula da iyayenmu, mu kula da nauyin da Allah Ta'ala ya ɗora mana na iyalanmu. Ke ma uwar gida nauyi ne a kanki. In mai gida ya fita, nauyi ya dawo kanki. Yaran nan ke za ki kula da su. Idan kika sa musu wasu abubuwa masu dafi, kika bar suna shiga social media suna kallon abubuwa masu dafi, biki tura su makaranta ba, biki koya musu ladabi ba, biki koya musu tarbiyya ba, biki kula da su ba, wani munanan abubuwa ma daga gare ki suke koya. To ki tabbatar cewa kin ci amanar gida, kin ci amanar mai gida, kin ci amanar ƴaƴanki, kuma sannan sai Allah ya tambaye ki akan wannan amana da ya baki ranar alkiyama. Haka nan aka ɗauke ka aiki a matsayinka na ɗan ƙodago, ko aka baka wani ofis, ko aka baka kulawa, waɗanda suke ƙarƙashinka da dukiyar al'umma da aka danka a hannunka, Allah sai ya tambaye ka wannan dukiyar, sai ya tambaye ka wannan amanar, sai ya tambaye ka wannan masana'antar da wannan ma'aikatar. Shi yasa zaka ga gwamnoni sukan yi kwamishinoni, su kuma shugaban ƙasa ya ministoci, dan ba komai zai iya da kansa ba, saboda ya samu wakilci a can da can da can, ko ina a wakilce shi. To ko ina ka zauna a kowace kujera a jiha, kai fa wakilin gwamna ne. Dole ka tsare wa gwamnan nan mutuncinsa, ka tsare wa ofis ɗin mutuncinsa, ka tsare wa aikin mutuncinsa, ka ɗaure addininka, ka tsare masa mutuncinsa. Wannan shine aiki, shine shugabanci. Ba sai ana ganin ka ba, ka tashi kai aiki tukuru domin ka san wannan amana da aka baka kana son ka sauke, kuma a samu nasara, a samu ci gaba ta ɓangaren ayyukan da kake yi. Da haka aka ce wannan. Haka wanda aka ɗauke shi aiki, ha'inci da ƙwange a wajen aiki, wannan shi ma yana cikin abin da ka ƙi zuwa aiki da wuri, kuma baka tashi lokacin da ya kamata ba, baka zo lokacin da ya kamata ba, ko baka yi aikin da ya kamata ba. A yi aiki jaba-jaba, kuma ba a zo kan lokaci ba, ko ba a tashi kan lokaci ba. Irin waɗannan abubuwa duka suna cikin abubuwa da ba su da kyau. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam, in ka ɗauki ma'aikaci, ka bashi haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe, saboda ya riga ya aikin da ya kamata, shi ma sai a bashi haƙƙinsa kamar yadda ya kamata. Allah, muna tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa sifatikal ulya. Allah, nauyin da aka ɗora wa kowa, Allah ya bashi ikon saukewa. Kowa a cikin gidansa, akan kansa, Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora mana akan kanmu. Ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora mana akan iyalanmu. Ka ba mu sauke nauyin da ka ɗora mana akan ‘ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da maƙotanmu da iyayenmu da sauran waɗanda suke kusa da mu. Allah, muna roƙonka shugabanninmu ka ba su ikon sauke nauyi yadda ka ɗora musu. Allah, tun da kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa ciyamomi da duk wanda yake da nauyi a kansa, Allah ka ba shi ikon saukewa yadda ka ɗora masa. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su basira, ka ba su hikima, ka cusa musu tausayi da adalci, ka cusa musu rahama, ka cusa musu wato ka kewaye su da shawarta na ƙwarai, waɗanda an aiko an ɗauko aikin kirki suke ba da shawara a ƙarasa, in an ɗauko kuskure suke ba da shawara a dakata, waɗanda suke nuna wa shugaba abin da ya kamata ya yi da abin da ya kamata ya bari ba tare da biye wa san rai ko son zuciya ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan Allah yana son shugaba da alkhairi, sai ya kewaye shi da mashawarta na ƙwarai. To ake gane mai shawara na ƙwarai? Wanda zai ce, ranka ya daɗe, akwai fa aiki da aka fara a guri kaza ba a ƙarasa ba. Ranka ya daɗe, akwai wani nauyi da ba a sauke ba. Ranka ya daɗe, akwai wasu abubuwa da ya kamata a gyara. Ranka ya daɗe, akwai can gurin da ba a yi kaza ba. Ranka ya daɗe, akwai wasu mutane da suke so su ganka, akwai wasu mutane da suke kusa da kai, akwai kaza, akwai kaza. Shugabanci shine in an ɗora maka wato nauyi, kana kusa da shugaba, Ka rage masa maƙiya kuma ka ƙara masa masoya. Ba ka dinga kai ƙara kullum, wane ya zage ka, wane baya son ka, wane baya yin ka, wane ya sauka, wane kullum ka sa masa ƙiyayya da gaba da mutane ba. Ko ce aka yi, je ka ce wa shugaban nan kaza kazansa, sai ka je ka ce ya ce Allah ya ma albarka. In shi kuma ya fushi ya ce je ka ce masa ba za a yi ba, sai ka ce ya ce a ɗan jira. Irin wannan mutumin mai gyara lafazi shi ake so ya zama yana kusa da shugaba. In ya faɗi mummuna sai ka gyara, in an gaya masa mummuna sai ka gyara. Amma ya ce je ka ce masa ya ci kaza kazansa, kawai ka ƙara ka ce ya ce ka ci kaza kanka, to kai ba wakili bane, ya kamata a cire ka. In wani ya zo kuma ya ce maka kai ka je ka ce shugaban nan ba shi da adalci, ba shi da amana, sai ka ce ya ce kana da ƙoƙari, kana da himma, kana da ƙwazo, a ɗan ƙara, sai ka gyara lafazin. To wannan shine wanda Annabi yake nufi su zama kusa da shugabanni, suna gyara musu, suna kautar da abubuwan da zai kawo ɓarna, suna gaya musu lafazin da zai jawo. Ba wanda zai zo ya ce ai duk komai yayi, komai yayi 100%, bayan kuma komai bai yi ba 100%. To wannan shine yake halaka shugaba. Ai komai ya ji, sai ka ce a guri kaza ya ji, a guri kaza a ɗan ƙara, a guri kaza Allah ma albarka, a guri kaza Allah ya taimake ka a ƙara. Sai ya ji daɗin an yabe shi a inda ya daidai, an ƙarfafa masa gwiwa inda zai ƙara. Ko kuma ya yi gaba ɗaya a ce bai ba, shi ma sai ya samu karayar zuciya. A ce shugaban nan bai komai ba, aba a maka bai komai ba, wannan rashin wato abin da rashin adalci ne ka ce bai komai ba, kuma ka ce ya yi komai, shi ma rashin adalci ne. Sai ka faɗi wanda aka yi, an yi kaza an yi nasara, an yi kaza akwai gyara, Allah ma albarka inda ka yi nasara, Allah ya taimake ka inda za ka ƙarasa. Sai ya ji daɗi an yabe shi inda ya, an ƙarfafa masa gwiwa inda bai yi ba. Wannan shine wanda Annabi alaihi salatu yake nufi, in suna kusa da kai to shugabancin ka zai tafi daidai. Amma in ka samu yan ziga, yan kwashe kafa, yan wato yan kawo maganganu, yan tsurku, to sai kaga duk su lalata alaƙarka da mutane, kai ko baka sani ba. To Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su mashawarta na ƙwarai a dukkan matakan shugabanci. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka koma da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ka yi mana arziki duniya da lahira. Allah ka raba mu asarar duniya da lahira. Allah wannan zafi da ake ciki kawo mana sauƙi, zafin aljihu da zafin jiki da zafin gari, Allah duka yaye. Allah kawo mana arziki, ka kawo mana wadata, ka kawo mana ruwan sama mai albarka, ka kawo mana sauƙi. Allah ka azurta mu, ka kawo mana fitintunu na zahiri da na baɗini, kashe-kashe da zubar da jini, Allah duka kawar da shi. Allah ka ƙaro albarka, ka ƙaro zaman lafiya, ka ƙaro lafiya. Allah marasa lafiyar mu ka warkar da su, masu lafiyar mu Allah ka tsare lafiyar su, masu arziki Allah ka ƙara musu arziki da wadata da imani, marasa shi Allah ka azurta su, wanda suke da damuwa Allah ka yaye musu, wanda ba sa cikin damuwa Allah ka tsare su shiga, masu zuriya Allah ka ba zuriya albarka, marasa zuriyan Allah ka ba su masu albarka, masu kangararrun ‘ya'ya Allah ka shiryar da su, masu shiryayyu Allah ka tsare su gabarin kangarewa, masu iyali Allah ka sa albarka a zamansu da iyalinsu, masu kasuwanci ka sa albarka a kasuwancinsu, masu shugabanci ka sa albarka a shugabancinsu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Allahumma nas'aluka min al-khair kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم.
Wa anta khairur rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billah.